Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Daga Karkara. Shirin da ke zagaya ƙauyuka da karkara, inda muka yi bayanai game da al'amura da suka shafi al'umma mazauna ƙauyuka ko karkarar da shirin ya sauka. Shirin Daga Karkara na yau dai zai kasance ne shirin na musamman, inda shirin na yau zai magana game da wani jigo, jarumi, jajirtaccen mutum a jihar Nasarawa, wato Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto, inda shirin zai tattauna da wasu al'umma musamman daga ƙaramar hukumar Kokona game da halayen Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto. A dan dakace mu, za mu dawo.
Ran huɗu hanyar Kano. Kuja a hannu mai waƙa ya sare kwanuka sun kai maka har wuya.
To mai sauraro, barkamu da dawowa. Kamar yadda watakila wasunku suka ji a shimfiɗar gabatarwar shirin namu na yau, na ce shirin na yau ya kasance ne shiri na musamman inda za mu tattauna ne game da halayen jajirtacce, jarumi, gwarzo, masanin harkokin siyasa, jigo a jihar Nasarawa, wato Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto, mutumin da ya daɗe yana gudanar da ayyukan taimako da tallafi daban-daban a faɗin jihar Nasarawa, wanda har yanzu watakila wasunku ba su sani ba. Bisa ga wannan dalilin, inda wannan shirin zai zagaya duk faɗin ƙananan hukumomi 13 da ke nan jihar Nasarawa don yin duba game da ayyukan Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto. Bari mu fara da ƙaramar hukumar Kokona. Shirin na musamman da ke magana game da ayyukan Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto ya sauko ne a wani yanki na ƙaramar hukumar Kokona, inda shirin ya ji ra'ayoyin al'ummomin ƙaramar hukumar Kokona game da halaye ko irin taimakon da wannan bawan Allah ke yi a faɗin jihar Nasarawa. Bari mu fara da wannan bawan Allah, wato Suleiman Tanim, wanda aka fi sani Alhaji Black, wanda shi jigo ne a wannan yanki na ƙaramar hukumar Kokona, inda ya yi bayanai na abin da ya sani game da Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto.
Shi ne mai suna Suleiman Tanimu. Inkiya wannan popular nawa shine Alhaji Black, Kokona Local Government.
Ana magana game da Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto a nan ƙaramar hukumar Kokona, jihar Nasarawa. Idan ana magana game da wannan bawan Allah, kai a matsayinka na ɗan ƙaramar hukumar Kokona, me za ka iya ce?
Ni abin da zan ce shi na nan, shi Ciroman Toto, wato shi ne Muhammad Musa Mai Kaya, mutum ne nagari, mutum ne wanda aka san shi, wanda bai san shi ba dai shi ne fasara da wani, amma wanda suka san shi, mutane da yawa suka san shi, wanda suka more shi, wanda mu ma har morin din ya zo local government namu shine Kokona. Annan muke na yi magana kunnan wannan su suka more shi dan faɗa abin da suka more kuma za su ji wannan ni suka jin sun saka din ne kamar Toto, Nasarawa da sauran local government hakan nan. Akwai abubuwan da wannan abin da ina yi akan shine mutum ne wanda taimako ne yana ma mutane, ba sai lalle ci a tara mutane isa su shi da ce ga bin da ga bin, a'a, shi na yi ne don Allah, don saboda wanda suka yi musu din su yi magana ce ga abin da ya musu, ga abin da ya musu, ba wai shi zai faɗa ce ai yayi ba kaza, yayi ba wuri kaza. Suna yin amfani da shi, wanda suna jin daɗi suka ga wannan abin suna da wannan mutumin. Yanzu magana ke jin da wanda ya ba su sun sani cewa ya ba suna ji magana na. Bayan wannan shine wanda taimakon da yi na ilimi, wanda ya taimaka ma yara matasa ilimi, wanda ya yi, wanda ba wai sai shi ya gaya ko kuma a su ne wanda ya musu ce shi a wani kaza ya mana kaza mana kaza. Ko da ke ba dukkan ne abin da kowa da kowa da samu ba, amma abin da mutum ya samu ƙwaya ɗaya ka faɗa alherin shi, ba wannan da su tara mutane ce na baka mashin mutum ɗaya, mashin mutum ɗaya na ka bashi ne in ka lissafin iya kai kamar kimanin miliyan 1 ko 800,000. To 1,000 ya kamata ce da ko da 2,000 nan ba wani taimaka masa, kaga shi ne zai taimake su, ba mutum ɗaya ba. Kuma shi mutumin nan da yana bari abu don Allah ne, shi kuma tabirga wani mukami a matsayin ko na siyasa ko kuma an ba shi wani kwata a matsayin na siyasa, a'a, shi na bina cikin kuɗin ajiyun shi wani yana don taimako. Kuma kaga irin mutanen nan su ne ya kamata mutane su san su, kuma shi mutane su so shi.
Saboda irin shi ne wanda in ya baka su ko a ji labari a ce ai wani ne bayar, ba wai shi bakin shi ba ce gashi gashi, saboda halinka ne zai sa a yabe ka. In baka da hali mai kyau ba za a yabe ka ba. Ba wai ka tara mutane ni lokaci ka ce na social media duba gashi amma kai ba shine ba. To wannan in dai irin wannan ana ba su mulkin, sai ka ga ce ba su ta mutane ke ba, dama sun yi yaudarar mutane ne don saboda mutane shi a gasa na yi. Bayan wannan mutum ne yana haɗa wasu wasanni kamar especially kamar footballers, kuma kasan matasa in dai sun ƙwallon ƙafa ne a duniya, ba ma Najeriya ko kuma Nasarawa State ba ko kuma Kokona Local Government ba, wannan abin ne ana sha'awar shi, wannan yana sa mutane wannan za su zo suna kallon saboda ana ji daɗin wannan abun. Shi mutum ne wanda shi ina so matasa da irin wannan abubuwan ɗin, sai sa yana haɗa ko local government ko kuma dai wasu yana haɗa don saboda a amfanin wannan abun, saboda shi wannan matasa su ji daɗin wannan abu, saboda ire-iren wannan shine wani matasa suna son shi. Musamman aka ce abin nan ƙwallon ƙafa ne, a cikin kashi 100 zaka samu kashi 80 wani matasa ne wurin, kuma suna son wannan abin sosai. Dalili abin nisa mu ce muna shine wannan muna kan shi. Ni mutumin Kokona ne, a Kokona kuma Hadari Ward. Shi yasa ni duk labarin shi tun ban gan shi ba, ban taɓa gan shi, amma labarin yake zo har ina ji daɗin bayanin shi, ina ji daɗin har ni lokacin gan shi a posta ni ne magana da kai. Mai Kaya mutum ne na gari wanda mutane ya kamata su so shi sosai. Don wannan Mai Kaya mutum ne mai taimaka ma talaka, mutum ne kuma ƙaramin mutum mai kuɗi ne wanda duk abin zai yi yana kuɗin aljihun shi ne, ba tare ina jira a ko salary na shi ko kuma wani abubuwa na shi wanda yana jira gwamnati su ba shi ba, yana cikin aljihun shi wanda mutane saboda su taimaka mutane, saboda isan da cewa ko da ma a ce bai samu wani abin da zai samu ladan shi a lahira, saboda taimako ne ya ma wani. Wani bai samu bai san saukai cewa ni gashi an baka mai kayan aikin da shi a baka, kaga wannan ne farin ciki. To irin wannan mutane inda Allah zai ba su shugabanci ya kenan zan kaga dai abin da zai fi wannan abu. To mutum Mai Kaya kuma wannan mutum ne mai tausayin talakawa, duk abubuwan shi ga dai ya talakawa dai za su ci gaba, wanda to sami su wanda za su ji daɗi saboda shi ma ya ji daɗin tafiyan shi. In dai talakawa su ce suna son ka, addu'ar su a cikin dole addu'ar akwai na addu'ar Allah zai ƙarfi nasu, sai gan yan ga taimake ka har ya samu abin da yake so. Wani shugabanci ne a nan Nasarawa ko a Najeriya, to da mu mutanen Nasarawa da mun ji daɗi, saboda mutum ne mai tausayin mutane, mutum ne ba wanda ya tara mutane ya ce a shi ga shi ya ba mutane kaza ko mota ko mashin ko wani ko shinkafa ko kuma a'a, shi mutum dai ne tsakanin shi da Allah, sai ko ya ce wani ku kai ma wani kaza ko ku suwa masu buƙata su buƙata ku bi ga ku kama sunayen su saboda a taimaka musu saboda su ji daɗi. To mutum kenan ba wai wanda da zo ma ka kuka ne wurin shi kafin ma ya bayar ma sai ya zuwa ya walakanta mutane, dinga abubuwan ta mutane. A'a, shi ne yana ƙoƙarin mutane wannan da ku je ƙauye kaza ƙauye kaza, masu larura kaza, wani specialist lafiya ko makarantu, wannan ku rubuta musu saboda taimaka saboda su masu ji daɗi, saboda ma'anar neman kuɗin kenan. Yanzu nan Mai Kaya ko da irin kuɗin da ke shin nan ba talaka ne ba, ba wai shi yana wani aikin gwamnati ko kuma a'a, shi kawai ya riga dogo ne kuɗin shi samu kuɗin shi Allah kawo mishi duk kuɗin yake samu ba yana ci daga shi sai iyalan shi ne ba, yana taimaka ma mutane ne, especially mu talakawa.
Shi ma a nashi ɓangaren, Aliyu Muhammad Dabunde, wani matashi ne a ƙaramar hukumar Kokona, ya ce Dakta Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto mutum ne nagari da ya cancanci yabo wanda al'ummar jihar Nasarawa na buƙatansa.
Sunana Aliyu Muhammad Dabunde, Kokona Local Government.
Ana ta magana game da Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto, inda wasu na cewa sun san shi, wasu na cewa ba su san shi ba. Wasu na kwatanta Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto a matsayin mutumin kirki da ke yin alheri, ɗan siyasa da ya san siyasa, ba ɗan siyasa da bai san siyasa ba. A matsayinka na ɗan ƙaramar hukumar Kokona kuma cikakken ɗan siyasa wanda ke hulɗa ko ta ina kowane ɓangarori a jihar Nasarawa, ya za ka kwatanta Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto?
Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, saboda Dr. Musa Mai Kaya mutumin kirki ne, kuma ya san ya kamata, kuma ba kowane ɗan siyasa ne da a samu wanda yake yin ayyukan da Dr. Mai Kaya yake yi ba.
Kamar yaya?
Saboda shi Dr. Mai Kaya yana amfani ne da kuɗin aljihunsa yana taimakawa al'umma, wanda ba kowane ɗan siyasa ne zai iya yin haka ba.
Haka ne, kamar in ka ce yana amfani da kuɗaɗen aljihunsa, ai wasu mutane ma kamar akwai sauran al'umma manya-manya a jihar Nasarawa za a ce watakila suna amfani da kuɗaɗen aljihunsu. Mai bambancin su?
Shi Dr. Mai Kaya yana amfani da kuɗi ne na aljihunsa yana taimakawa al'umma. Saɓanin shauran 'yan siyasa. Su shauran 'yan siyasa suna amfani da sun taɓa yin riƙe mukamai a gwamnati da makamantan haka, amma shi Mai Kaya bai taɓa riƙe mukamin gwamnati ba, amma kuma a haka bai kasa taimakawa al'umma ba. Mai Kaya ya taimakawa matasa sosai wajen ganin cewa matasa sun amfana da N-Power a jihar Nasarawa, wanda ba kowane ɗan takara ne yake iya yin haka ba. Sannan mata gajiyayyu da nakasassu ya taimaka musu sosai yadda ba a tunani. Shi Mai Kaya bai zaɓa ga inda zai yi aikinsa. Su bohol bohol ko ina yana shiga yana yi, bai zaɓa a'a nan yankina ne, a'a nan 'yan uwana ne suka fi zama a wurin, wannan ba shi ne a gabansa ba. Damuwansa shine al'umman jihar Nasarawa su amfana da shi gaba ɗaya. Mai Kaya ya taimaka wa al'umma sosai a College of Education da University gaba ɗaya. Mai Kaya yana taimakawa al'umma sosai yadda ba a tunani. Mai Kaya yana ƙoƙari sosai yana taimakawa al'umma matasan jihar Nasarawa wajen ganin cewa sun ci gaba da ƙwallon kafa wanda duniya gaba ɗaya za ta yi gadara da su. A jihar Nasarawa an samu fitattu wanda za su ci gajiyan ƙwallon kafa na duniya gaba ɗaya, ba iya jihar Nasarawa ba. Yana ƙoƙari ya ga cewa al'umma sun amfana da shi, musamman jihar Nasarawa.
Mai sauraro, inda yanzu na lalubo wannan tasha, ana ta tashan BSC da ke kan mita 92.5 zangon FM a cikin shirin namu na Daga Karkara, inda shirin na yau na musamman ne. Muna tattauna ne game da Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto. A ɗan dakace mu, za mu dawo.
Kwanuka sun kai maka har wuya, har wuya. Su kuɗi ko kamar su da shekara, shekara. Masu gulma sun tashi da ɗan wuya, ɗan wuya. Ta waje Taraba ta da shekara, da ‘yan fashin ranar na ba hanyar Kano.
Kwikwiyo
Ran hanyar Kano.
Kwikwiyo
Ran hanyar Kano. Gaske.
Bibiyo a
Ayya kai.
Duniyar kaɗai ta fi fita da masu MPS.
Ran hanyar Kano, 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 ran hanyar Kano.
Ayya kai. Ayya kai. Ayya kai. Ayya kai.
Ya yi maka aji, maka abuwayi, mu gaida masoya, mu ba wa mutane, mu ƙara karatu. Mun tafi sosai, da mun tafi sosai, tafiya da muke yi, mota tana yi, ta tsaya a jeji, ga na gaji sosai, na gaji sosai, ga na gaji sosai. Ina huwa ka ake, an ka kai mu gida.
Shi ma a nashi ɓangare wani matashi, wato Bashir Suleiman, ɗan asalin ƙaramar hukumar ta Kokona, ya yi bayanai da dama game da irin ayyukan wannan bawan Allah kuma jarumi Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto, inda a cikin jawabinsa yana cewa duk wani ɗan siyasa da ke nan jihar Nasarawa, salon siyasarsu ya bambanta da salon siyasar Muhammad Musa Mai Kaya, inda Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto mutum ne da ke cire kuɗaɗen aljihunsa don ya yi ba al'umma aiki, ba don yana tunanin su biya shi a kowane ɓangare ba. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto shi ne yake ba al'umma aiki, ko ya tsaya takara ko bai tsaya takarar komai ba, shi yake ba al'umma aiki don Allah. Ciroman Toto shi ne mutumin da yana kafa gasar ƙwallon kafa don al'umma su amfana. Ciroman Toto shi ne mutumin da baya gujewa al'umma ko a lokacin siyasa kuma ba a lokacin siyasa ba. Amma ga abin da Honorable Bashir Suleiman ke cewa.
Sunana Bashir Suleiman, ƙaramar hukumar Kokona Local Government kuma.
Ana magana game da Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto, inda muna zaga garuruwa daban-daban a ƙananan hukumomi 13 da ke nan jihar Nasarawa.
Yaya in za a ce ka kwatanta ayyuka da kuma al'amuran Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto a ƙaramar hukumar Kokona, a matsayinka na ɗan siyasa kuma ɗan wannan ƙaramar hukuma, me za ka ce?
To, alhamdulillah, bayani akan Dr. Mai Kaya wani abu ne wanda yawanci suna jin sunan ne amma ba su shiga sun fahimci wane ne asalin Muhammad Mai Kaya ba. Muhammad Mai Kaya mutum ne wanda yawancin mutum ba mu san shi ba, muna jin aikin alkhairinsa da gaskiyansa da riƙon amanansa da tausayawa da wasu ababai dai wanda yake yi ba tare da don ya nemi suna ko kuma don ka yaba masa ba. Da wannan ina iya tabbatar da cewa Dr. Mai Kaya mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai tausayawa, mutum ne mai jinƙan al'umma ba tare da sai ka je ka nema a wurinsa ba. Mutum ne wanda yake dauri ya ma abu ko ya san ka ko bai san ka ba. Kaga har in dai ana maganan wannan ne, to gaskiyan magana in dai ana maganan gaskiya ne da riƙon amana, mutum a Dr. Mai Kaya ya cika duk wa'annan sharuɗan.
Me kake nufi da mai gaskiya?
Abin da nake nufi da mai gaskiya shine mutum ne wanda idan zai ma abu ba sai ya san ka ba, na farko kenan. Idan kai mai abu ko ya sani ko bai sani ba, a matsayinka na wanda ka mishi don shi, yana iya tabbatar maka da ya amince da wannan abin da ka mishi. Kuma mutum ne wanda bayan mun san sunan shi, mun ji shi, mun je inda yake, mun je mun yi bincika mu tabbatar da wane ne Dr. Mai Kaya a wannan unguwan nasu, a garinsu. Mun ga yanayin mu'amala da yake yi da al'umma, wanda kuɗinsa, dukiyansa ko kuma wani abin da yake yi ba zai kawo masa irin al'umman da yake kawo ba, illa gaskiyan da yake da shi. Da wannan shi yasa a koda yaushe duk lokacin da kaga mutane na kusantanka, to ka bincikenka in ma kai mai gaskiya ne ko riƙon amana. Har in dai kana da wa'annan a cikin zuciyanka, to bi iznillahi ta'ala al'umma kuwa kai da kanka sai ka ce ba ka son al'umma. Dan gaskiya da riƙon amana shine yake kawo al'umma su kusanci mutum, ba don dukiyansa ko don wani matsayi da ya riƙe ba. Dalilin da ya sai sa na tabbatar da cewa Mai Kaya mutum ne mai gaskiya kenan.
Mu dawo wani batu da 'yan siyasa da ke nan jihar Nasarawa. Za a gani wasu ɗaiɗaiku manya-manyan 'yan siyasa na tara mutane suna ba su abinci, shinkafa mai da sauransu. Ya za ka iya kwatanta wato al'amarin rayuwar siyasa da kuma kyaututtukan Dr. Muhammad Musa Mai Kaya?
To game da maganan kyaututtuka da alkhairi da Dr. Mai Kaya ke yi, wannan kaman ya shiga jinin jikinsa ne. Dalilin da ya sa na faɗi haka, mutum ne yake yin abu ba wai don ka zaɓe shi ba. Yakan iya ma kyauta ko ya tara matasa da yawa ya musu alkhairi ba don su zaɓe shi ko don yana neman wani matsayi ba. Yana yi ne don Allah, kuma ire-irensu su ne waɗanda ya dace shugabanci ya dace a kansu. Idan muka koma ƙasashen waje, idan ka duba yadda muka sani, so da yawa al'umma ne suke zauna su fitar da wane ne zai shugabance su, kowane takara ko ta wane matsayi ne. So da yawa ana duba gaskiyanka, riƙon amananka, taimakawanka da me kake yi tukun sai al'umma su fito su ce a zaɓe ka. Ka ga ya nuna da cewa ba kai ba ne kake so. Duk mutumin da al'umma suke son sa, to wannan mutumin shine wanda ya dace da ya wakilce su a kowane matsayi na kujera. To da wannan kyaututtuka da Mai Kaya ke yi, wanda akwai yawancinsu wanda idan zan lissafa ma lokaci ba zai bar mu lissafa ba. Dan daga cikin kyaututtukansu akwai tallafawa 'yan makaranta, akwai tallafawa marayu, akwai tallafawa marasa galihu, akwai gashi nan dai barkatai da yawa da marayu da sauransu. Wa'annan ababen kawai idan ka duba za ka fahimci cewa Dr. Mai Kaya mutum ne wanda yana da natsuwa, ya san ya kamata, yana da hangen nesa, yana yin abu ba wai don kai ka biya shi ba.
Gaskiyar magana, shi ya sa nake faɗa, Dr. Mai Kaya mutum ne mai kima wanda al'umma za su so ko'ina ya zama shugabansu.
Mu dawo wani magana da ya shafi harkokin siyasa, inda za a ce watakila wasu ko Mai Kaya ya taɓa riƙe wani matsayi. Kasan a sau da yawa wasu 'yan siyasa da ke nan jihar Nasarawa, da yawa yawansu duk kuɗaɗen da suke kashewa kuɗaɗe ne na al'umma, daga al'umma. Za ka gani wani watakila ya riƙe wani babban matsayi ne, bayan ya sauka daga cikin matsayin sai ya zo ya kashe, za ka gani yana kashe kuɗaɗe kamar banza. Wani kuma watakila babban ma'aikacin gwamnati ne, bayan ya sauka daga matsayin sai ga yana kashe kuɗaɗe kamar banza. Me za ka ce game da shi Mai Kaya? Ko ya al'amarin batun siyasarsa da kuma batun inda ya aiki ko inda ya riƙe?
In to, gaskiyar magana a wannan tambaya da ka mun, Dr. Mai Kaya babu matsayi da ya taɓa riƙe na gwamnati. Dr. Mai Kaya mutum ne wanda yake je aikin ƙodagonsa, ya samu halak ɗinsa, ya zo kuma ya sake kyautata wa al'umma da shi. Idan za ka bincika, ka duba yanayin al'amura ko in ce yanayin 'yan siyasunmu da suka fito a yanzu. Wasu da ka samu su suna ba za su tashi yin kyauta ko taimakawa wasu ko taimakawa gari da sauransu ba sai lokacin da aka buga gangan siyasa. Daga lokacin da aka buga gangan siyasa, to daga lokacin ne wasu tsiminsu yake tashi na bari su yi, ku Turawa kuna ce eye serving. Za ku yi shi ne, za su yi shi ne ba don komai ba saboda a ce sun yi a lokacin. To duk abin da za ka yi a ce ka yi, ka ga ya nuna da cewa kai ba don Allah ka yi ba. Idan ka duba lamuran Mai Kaya, daga tun lokacin da ya fara fito gwamna har izuwa yanzu, ba taɓa zo a ce an yi zaɓe ko an ƙaddamar da zaɓen fidda gwani, ka ji ya buɗi baki ya ce komai ba. Yanda aka bi, yanda gwamnati ta ce ga abin da suke so, haka za ka ji Mai Kaya ya zauna shiru, kuma still shirun ɗin sannan ba zai hana shi ci gaba da ayyuka da kyautatawa al'umma kamar yadda ya saba ba. Ga wasu misalai, idan ka duba kwanakin baya can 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 tun kafin mu san Mai Kaya, akwai health insurance wanda Mai Kaya ya ma sama da mutane 750 a faɗin jihar Nasarawa. Idan ka duba kwanaki can, ina jin labari, ina bincika, akwai solar power borehole da Mai Kaya ya sa aka yi a wasu ƙauyuka inda suke fama da wahalar ruwa, wanda idan Allah ya kai mu lokacin kaka suna shan baƙin wahala kafin su samu ruwan da za su sha. Amma Dr. Mai Kaya ya san yadda ya yi, shi kaɗai ya san yadda yake ya je ya samo kuɗinsa, ya zo ya sake yi ma al'umma abin da suke da buƙata a wannan lokacin. Ba za su san value na wannan kujeran da suka samu ba. Amma duk mutumin da al'umma ne suka kawo shi suka ce su shi suke so don ya shugabance su, to wannan mutumin shi ne wanda ya kamata al'umma su duba su kawo shi, Ubangiji ma sai ya tallafa mishi ko don ababai da yake yi. Kamar yadda na faɗa, ka sa ma ina magana na tuna da wani ababen da yake ma marayu. Dr. Mai Kaya mutum shi kaɗai ne tak wanda idan ka ji an tuna da marayu a ko da yaushe a jihar Nasarawa, za ka ji an ce Dr. Mai Kaya ya tallafa wa marayu kaza.
Wato Mai Kaya Foundation ɗin kenan.
Mai Kaya Foundation. Za ka ji an ce don wannan foundation ɗin ma ya yi shi ne asali saboda ya tallafa wa marayu waɗanda ba su da inda za su dafa. Mai Kaya idan ka bincika sosai, ka je maganar da nake yin nan kam, ni ba ɗan Toto ba ne ko ɗan Nasarawa, amma ni ɗan jihar Nasarawa ne. Dole in san wasu ababai da Mai Kaya ke yi ba don kuma ba saboda mu ma irin tsarin mutanen da muke buƙata kenan don su shugabance mu. Har in dai Allah zai ba shi dama, muna kyautata zato, in sha Allahu za a samu canjin rayuwa, da a samu sauƙin rayuwa, waɗanda ba su da galihu da su samu tudun dafawa, waɗanda ba su da hanya da su samu inda za a yi a musu hanya da za su shiga ƙauyukansu, waɗanda ba su da ruwan sha, in sha Allahu har in dai Mai Kaya ya samu wannan dama, muna tunanin da izinin Allah kukan da ake na waɗannan duk zai ƙare. Bayan haka, Daga cikin ababen da nake sake faɗa, akwai wasu registration da aka yi kwanaki can na empowerment. Wannan empowerment ɗin da aka na Empower, sorry, na manta.
Empower ko?
A lokacin daga cikin yankinmu nan akwai yaranmu da dama wanda suka samu wannan. Kuma Allah ya albarkace shi, wasu ma ba su san wane ne ya kawo ba sai da suka fara samun wannan allowances ɗin. To kuma ake ce musu ai Dr. Mai Kaya ne ya musu registration. Akwai yaranmu wanda aka biya musu WAEC da NECO. Still wa'annan ɗin ma har gobe daga cikin wanda Mai Kaya biya musu WAEC da NECO, wasu yanzu akwai wanda sun gama digiri nasu. Ka gan tallafawa da ya yi ya kai ga sun yi nasara sun rubuta wannan nasarar da suka yi ya kai su jami'a, yau sun gama. Muna da yaƙinin nan gaba duk mutumin da ya iya ɗaukan, me yake da suna, duk mutumin da ya ɗauki ƙugiya ya baka don ka je ka yi su a ruwa, to kana da tunanin cewa ba ƙugiyan zai baka ba, gobe homa zai baka. Har in dai ya baka homa, a da kana kama kifi ɗaya ne, to idan ka sa homa a cikin ruwa, to tabbas za ka kama kifaye ne bila adadin wanda ba kai kaɗai za ka iya amfani da shi ba. To haka Mai Kaya yake, yana iya ɗaukan abu ne ya kawo inda idan kai ma ka tashi za ka taimaka ma wasu. To ka ga irin waɗannan shugabancin, waɗannan mutane su ne ya kamata a ba wa shugabanci, saboda duk inda ka je gari in ka ga ya ci gaba, to da ilimi ne ya ci gaba. Gari bai taɓa cin gaba da jahilci ba. To duk mutumin da ya baka ilimi, to ya gama baka komai a rayuwa. Duk mutumin da ya baka ruwan sha, ya gama baka komai a rayuwa. Duk mutumin da ya ce zo ga ka na tsai da kai a nan, je ka yi abu kaza, wallahi ya gama da komai, ba don kiyanka ko wani abu ba ne ya sa ya baka, a'a, ko wani dabaran ka, a'a. Wannan abun kawai haka Allah ya yi Mai Kaya, kuma muna addu'a muna kuma tallafa masa da addu'a da duk inda za mu iya. Allah ya sa ya samu kujeran da ya fi abin da yake yi a yanzu.
A matsayinka na ɗan siyasa, wani kira za ka yi zuwa ga al'umma, ma'ana al'ummar jihar Nasarawa, musamman dangane da yanda wasu 'yan siyasa ke zuwa gidajensu suna sayan imaninsu, suna sayan su da ɗan wasu abubuwan da bai taka kara ya karya ba?
To, alhamdulillah, a wannan tambaya naka da kaɗan daga cikin abin da zan iya faɗa shine ina kira ga al'ummar jihar Nasarawa da su zauna su nutsu, su saurara, su fahimci wane irin al'umma muke da su, su fahimci wane irin mutane ne waɗanda suke neman shugabanci muke da su a kewaye da mu. Akwai mutumin da yau idan ka ba shi dama, kai da ganinsa in baka mai da hankali ba har ya sauka a mulkin ba za ka sake ganinsa ba. Akwai mutumin da idan ka ba shi dama za ka gan shi, amma ta iya yiwuwa sau ɗaya a shekara. Shekaran da za ka gani shi kuwa shine bayan ya gama shekara ukunsa ya zo ƙila Allah ya kwaɗaita mashi neman wani abu a gaba, shine zai sake zuwa a shekaran ƙarshe, ba don komai ba don ya sake zuba muku abin da ya saba zuba don ku zaɓe shi. To gaskiyan magana da shi ne al'umma mu yi la'akari da irin waɗannan mutanen. Mu zaɓi mutanen da idan akwai suna nan, in babu suna nan, in akwai shugabancin a kansu suna nan, in ma babu shugabancin a kansu suna nan. Me nake nufi da hakan? Shine mu ba da misali da shi Dr. Mai Kaya. Yawan shekaru da ya yi yana neman gwamna har izuwa yau, daidai da rana ɗaya ban taɓa ji yau a ce al'umma sun je wurin Mai Kaya a gidansa ko a inda yake ɗan kasuwancinsa a ce ba a same shi ba. Na farko kenan. Abu na biyu, mutum ne wanda duk kusan sati ƙarshen mako za ka same shi yana hidimta wa al'umman shi ba tare da ya san sun san daga ina yake samun abin da yake musu ba. Bayan haka, mutum ne wanda idan yau ya ji kuna da matsala, kuna da damuwa, sai dai in dai wannan abun bai kai kunninsa ba. Wannan ni na yi imani da Allah.
To mai sauraro, gashi mun ɗauko gangara, amma lokacin da aka ɗeba shirin ya riga ya kawo jiki, don haka ala tilas anan zan ja birkin tsaya don son sake sauraron wani shirin na Daga Karkara tare da batutuwa ko bayanai Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto. Sai a tarbe mako mai zuwa.
Da misalin ƙarfe 1 cif cif na rana. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin namu na yau, sai waɗanda suka sarrafa mu sauti a na'ura, sai kuma gidauniyar Mai Kaya Foundation da shi kanshi Dr. Muhammad Musa Mai Kaya Ciroman Toto, sai ni da na da shirin a faifai, na shirya, na tace, na kuma gabatar. Sunana Usman Muhammad Yelo, nake cewa bisalam, mu ne lafiya.
Ana bin ta zama zama.
Auren tara auren kuɗi, Fulani da gidan kuɗi.
Dama auren garinmu mata tara ne halak da na gyara wuri-wuri ina banna ta 'yan kuɗi.
Dawo,